Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda aka sako wato object ɗin Sayyada Sadiya Haruna, ko kuma dai mu ce Sadiya Haruna, domin tabbas irin abubuwan da take fitowa kafafen sada zumunta take yi kwata-kwata bai yi kama da a dinga ce mata Sayyada ba. Ta da dama tun asali can an san ba Sayyada ba ce, kawai lakabi ne ta kakkaɓawa kanta wanda al'umma suke kiranta da suna Sayyada. A da ke ciki dai, sai ku gyara zama tsaf domin kallon bidiyon irin yadda Hassan Makeup ya sako update ɗinta, wato dai inda suke gudanar da abubuwa tsakanin junannakin su mace da mace. Duk da dai da ƙarshe dai za ku ji irin yadda wato Sadiya Haruna ta fito ta ƙaryata akan cewa kwata-kwata ai ba ita ce a cikin wannan fiyafiyan bidiyon ba. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ake ci gaba da ƙara dambaruwa tsakanin Sadiya Haruna da kuma wato Hassan Makeup, da irin yadda kowannen su yake ci gaba da neman bidiyoyi wadda zai tozarta ɗaya daga cikinsu, wanda dai Sadiya Haruna ta bayyana kan cewa tana da bidiyoyin Hassan Makeup wanda ake zungurarsa ta baya, ma'ana dai ake zungurarsa ta baya, ake masa sunuka. Shi ma Hassan Makeup ya bayyana akan cewa ga bidiyon Sadiya Haruna banda waɗanda aka sako, ita ma tana shan mace 'yar uwarta. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da kuma update ɗin Sadiya Haruna, idan wannan shine farkon kama mana ziyara, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin.
Wanda yake gaya mana akan ki, na rantse da izini ta ni ma na kunna audio.
Ƙarya nake.
Kai ma kuma tsohon dan daurin, na dawo kanka.
To me ya faru?
Da kake cewa wani kai baka wada da mace.
Kuma za mu haɗa mu da mata.
A in ni mace ce, in ni namiji ne ma, ka kawo ka ta ƙarƙashin kabari dan me jambara wani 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 uwarta.
Hassan, sai na ci durumin durun uwarka.
Wallahi Allah ina ba.
Dama abin da nake so kenan.
Wallahi in na fasa, Ubangiji Allah to zarta ni, ba na fasa ba, sai kin wasa zan wasa.
Munafiki mai fuska biyu.
Tsohuwar karuwa.
Wace ce karuwan kenan?
Wani ki wanda ta kawo ki duniya.
Su shafawalin ne karuwa?
Yake ta gare ki.
Duk wanda ya tausaya wa ya gusun uwarsa.
Ina wai baban ta yake?
Ni aure nake yi ba sunna nake rayawa.
Baban nata a gidan uwarki ne take ki.
Magana ake ta gargaza ta kashi.
Gashe kina gindin dan daudu. Ba sirri ba gare shi, yanzu ya huto ya yi audio ya ce wai ke tsohuwa ce, ya shaye ce.
Ka ce min yana shaye shaye. Ayo.
To ni karan kaina abubuwan da yake gaya mana akan ki, na rantse da izini ta zarba ni ma na kunna audio.
Ƙarya nake.
Kai ma kuma tsohon dan daurin, na dawo kanka.
To me ya faru?
Da kake cewa wani kai baka wada da mace.
Kuma za mu haɗa mu da mata.
A in ni mace ce, in ni namiji ne ma, ka kawo ka ta ƙarƙashin kabari dan me jambara wani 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 uwarta.
Hassan, sai na ci durumin
Unguna.
Kin ce wai ni na ce miki mu tayi Abuja in kai ma wani ke, kuma in rasa duk ga yara na ƙanana, in rasa wanda zan kai ma sai wanda bai ke mai tsohon tsili, ke mai tsohon guri, wanda guri kaf kuraje, wanda guri kaf sanyi ya cinye shi, wanda guri babu annuri ko ɗaya. Waye zan kai ma ke? In kai da ƙarshe a koro mu ko? Na ce in kai da ƙarshe a koro mu ko? Wane ne zan kai ma ke? Wane ne zan kai ma ke? Ni wani yi busy, aiki ne kaman ya kashe ni. Halu daga anjima zan ƙara hawa left ɗin. Daga anjima zan ƙara hawa left in ci uwar Sadiya. Uwar Sadiya Haruna wadda ta aike ta uwarta, ni ita zan ci. Tsohuwa tsohuwa kike cewa in na zo Niger in baki location, ki zo in cire miki wannan tsohon tsilan. Wallahi ki zo in cire miki tsohon guri. Shegiya Sadiya Haruna. He na ci uwar Haruna. Haruna ya aiki masifa. Kai Haruna ya aiki jaraba. Allah tsine ma Haruna ubanki Sadiya Haruna. Allah gama Haruna ubanki da bakal masifa. Tsinannen tsoho Haruna. Da kuma uwarki wannan uwar taki tsohuwa, wannan tsohuwar karuwa. Tsohuwar karuwa wanda tarra a kwance a gidanki. Shegiya. Hilal ba mun ajiyu take da kawa. Sai na ci uwar taɓarauniyar uwa wannan take da gado ta da la na rantse da izihi sattin na Qur'ani in bakin dokin mandala ta ba, Ubangiji Allah tozarta ni. Yau wara kuma mutane da suke cewa wai in hudo sirrin ta hudo sirrin da kuke kun taɓa ganin mun yi faɗa da mutum na hudo sirrin shi. Tun da kuke nace kun taɓa ganin na mun yi faɗa da mutum na hudo sirrin shi. To ai in dai ne haka nake nan ma abin nace na ta yi Saudi ke ma na ya zama ƙarya. Ko a da mun yi faɗa da mutane nake ban kaɗo sirrin sa ballantana a yanzu. Ita da ta saba sai ta yi ta yi.
Ƙarfin sutura, tsinanniya jaka, sai kin je kin ibi kodin ɗinki, kin kori kin ibi rocinki, akuya tinkiya, yar asara, yar gidan tumakai, haihuwa asara, wanda iyayenta sun sallama ta, wulakantacciya. Ko yau mama na ta kira ni, cikin rawa yake.
Saboda na san mutuncin uwata. Kin gane? Na san mutuncin uwata. Kuma da Allah, I'm sorry to say, ni ban zagi a media saboda ba girma na ba ne. Akwai mutanen da da yawa suke ganin mutunci na. Ko ana zagi na ina sharewa. Akwai mutanen da da yawa suna ganin mutunci na, shi isa bana ke baki da matsayin ma da zan kafe ki a life. To banda ke kaskantacciya ce ma, wulakantacciya, banda ke kaskantacciya ce, billahi lazi na san na yi sa'a da yarki. In ba na yi sa'a da yarki ba, Allah kar ya sa na ga annabi. Idan kuma ban yi sa'a da yarki ba, in ban yi sa'a da yarki ba, Sadiya Haruna, na san na yi sa'a da autar gidanku, wulakantacciya, tsohuwar guzuma mai ci da addini. Wai sai ki ɗauka fafi kin je Saudiya. Duk fa mun san abin da kike a Saudiya, mun san abin da kike. Ana kawalcin kuwa maza, ana kawalcin kuwa mata, kuna zuwa ana ba ku kuɗi. Mu ma da za mu wannan rayuwa, ai da mun yi. So ni ban buƙata ko daidai da minti ɗaya, in dai wai da kuɗin zina in je Saudiya ko kuma da kuɗin haram, Ubangiji Allah, ina fatan ka kashe ni ban je ba. In dai da irin kuɗin ku da kuke zuwa da shi Saudiya.
Shi ba. Sai ka yi nadaman gaya min da aka da kai da bakinka ana cinka ta kashi, wallahi sai ka yi nadaman shi. Kuma in ka rage min, sai na ci durumin durun uwarka. Kuma in ka fasa tona min asiri na, gusun uwarka, dan bura uba, shege kasami, dan gwailan asara, mai rubabban takashi. Ai dama na gaya muku tun jiya a live ɗin nan, iyakan zagin sai dai a ce min karuwa, yar shaye-shaye, yar maɗugo, me kuma.
Sai da Pampers yake tafiya.
Oh, ba ma taɓa min sharrin nan ba sai ɗan Daudu, wai na sata dalolinsa.
Baki ji bidiyon da na yi masa ba? Na ce tun bai tun ma.
Wai in kin je hotel kina kwana, in kin je hotel ɗinsa kina
Wai kin sata mishi dala.
Duba wawa. Nawa kake da shi? Nawa kake da shi? Kila ma bai san nauyin dalan ba ma fawo. Bai sani ba, shege wawa.
Maris ka.
Kaskataccen ɗan daudu wanda da bakinka ka gaya min ana ta gargaza ta kashinka. Na gan na haukata ka, na firgita ka, na gan baka da abun faɗa sai kame-kame da zare-zare da salle-salle kake. Na ji daɗi yadda na haukatar da kai, dama abin da nake so kenan. Bari in gaya maka abin da baka sani ba, ni aure nake yi fa, sunna nake rayawa. Ba abin da zaka gaya min akan mijina ya shiga kaina. Ka gane? Kafin nan ka gudu ka je WhatsApp, ka je ka kwakulo voice record din da shi G Fresh Al'amin yana zagi na. Idan baka sani ba, idan ka manta, bari in tana muka a nan social media sanda muka gama cin mutuncin juna.
Magana ake ta dagargaza ta kashi.
Babu irin cin mutuncin juna da ba mu yi a zahiri ba. So wato ya nuna min a iya abin da zaka tsaya kenan. To in ji voice record din da G Fresh ya faɗa a kaina, in ji haushi in ce na daina zaman aure? A'a, wallahi ni yar sunna ce. Ai dahiye shege wulakantaccen ɗan daudu, bayi da komai sai ihu da zare-zare. Zaka ci uwarka.
Ni ma zagin da kika muna a WhatsApp din sai ya fito da shi.
Eh, ai na zage G Fresh, mun yi chatting da kai, na zage G Fresh. Ka fito mana ka gani. Ka fito da voice record din ko zai girgiza soyayya.
Babu wanda bai san mun ci umarin junanmu.
Nothing fit shake this relationship.
Babu wanda bai san mun ci wa kanmu mutunci ba da ke.
Let me pass this Let me pass this message. Nothing fit shake this relationship.
Period.
Eh, ka cire na saboda in ce ka ce min ina shaye shaye. Ka ce ya ta ba ɗaya ba.
Ƙarya nake. Mu je mu sha shayi.
To masu sauraro, waɗannan su ne kaɗan daga cikin irin faifan bidiyoyin da suke ci gaba da wakana tsakanin wato Sadiya Haruna da kuma sauran mutanen kafafen sada zumunta. Kafin dai mu kai ga sako muku cikakken update ɗin Sadiya Haruna, inda ta yi bidiyo tare da 'yan mace 'yar uwarta suna tantantan juna, har suna magana hotel suka kama da dai sauran abubuwa. Duk da dai kun dai ji Sadiya Haruna ta bayyana akan cewa ai ba ita ce a cikin wannan bidiyon da za mu sako muku ba. Kun dai ji irin kalaman da ta faɗa akan cewa ba ita ne a cikin wannan faifan bidiyon ba, kawai dai an zalunci Hassan Makeup ne, an turo kuɗinsa, an je an turo masa bidiyo. Duk da dai wasu suna ganin cewa eh, tabbas ba fa Sadiya Haruna ba ne bace a cikin wannan bidiyo, inda kuma wasu suna ganin cewa fa tabbas Sadiya Haruna ce a cikin wannan bidiyon, inda aka ganta ita da mace 'yar uwarta suna gudanar da abin da Allah ya hana.
Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki dai ana ci gaba ne da mummunar ƙazamiyar dambaruwa tsakanin Sadiya Harunan da kuma wato Hassan Makeup, inda wasu na ganin cewa wai anya kuwa shin Sadiya Haruna anya kuwa tana da mafaɗa? Domin ita kenan faɗa da mutane daban-daban daban a TikTok, ta yi a kafafen sada zumunta da su YouTube da dai sauran kafafen sada zumunta, ta yi da su Babiyana, ta yi da su Hafsa Lawansi, ta yi dai da mataye da dama. Sannan kuma yanzu daga ƙarshe ma bayan ta yi da G-Fresh wanda ya kasance tsohon mijinta, sai kuma kwatsam a ga Sadiya Haruna ta ƙara komawa ta sake haɗewa ita da G-Fresh, wanda haɗewansu ya ƙara ba al'umma mamaki akan cewa anya kuwa G-Fresh yana da zuciya kuwa, inda kuma suna ganin cewa anya kuwa Sadiya Haruna ƙalau ta bar G-Fresh kuwa. Kowa dai da irin kalaman da yake jefa tambayoyinsa, kuma kazalika dai kowa da irin kalaman da yake jefawa. Hassan Makeup ya fito ya yi bidiyoyi inda ya tattauna wa Sadiya Haruna asiri, irin yadda take zuwa gurinsa a hotel da irin yadda jikinta yake da abubuwa dai da dama, abubuwa dai marasa daɗi, wanda ana ganin cewa kamar kwata-kwata hakan bai dace a ce suna 'ya'yan musulmai, tunda an kira su da sunan 'ya'yan musulmai za su ansa. Bai kamata a ce suna amsa sunayen 'ya'yan musulmai su zo suna tozartar da irin waɗannan abubuwan ba, domin wasu suna ganin cewa wasu za su ringa ɗaukan kamar cewa ai addini bai hani ga abin da su Hassan Makeup suke aikatawa ba. Sannan babban abin da ke damun al'umma shine irin yadda Sadiya Haruna take ikirarin cewa ita sayyada ce. Shin wata sayyada ce za ta fito ta dinga zage-zage, ta dinga neman bala'i domin kawai ta ga ta tona ma 'yar uwarta ko kuma ɗan uwanta asiri? Kowa ya riga da san cewa a baya akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin Sadiya Haruna da kuma Hassan Makeup, wanda duk ran da Hassan Makeup in ya shigo Najeriya, Sadiya Haruna tana ɗaya daga cikin matayen da suke Allah Allah su je su tarar da shi a makwancinsa. Yau kuma gashi nan sun kwaɓe, inda ake ci gaba da dambaruwa, inda kowannensu yake neman sharrin ɗayansu domin ya ga ya tona ɗayansu asiri. Hassan Makeup yana can yana ci gaba da laluɓa da kuma binciken abubuwan da yake ganin zai iya samowa domin ya tona wa Sadiya Haruna asiri, inda ita ma Sadiya Haruna tana can tana ci gaba da zaƙulo sirrika na Hassan Makeup domin ta tattona masa asiri, banda maganganu da ta yi akan cewa ana lalata da shi da dai sauransu. Har ya sha mun fawanta da dai wasu abubuwa dai wanda Sadiya Haruna take faɗa, wanda mutane suna ganin cewa duk bai kamata a ce su ringa fitowa kafafen sada zumunta suna irin waɗannan maganganu a matsayinsu na 'ya'yan musulmai ba. Saboda bai kamata ba a ce su ringa neman sharri da kuma dole dole su fa dole dole sai sun tozarta 'yan uwansu. Wasu suna ganin cewa ina. Sai dai kuma wanda ake tafi mutane da dama ne da yake ci gaba da ganin cewa ai ba sa son faɗan ya ƙare a yanzu, inda wasu da dama suka nuna kan cewa su fa suna goyon bayan Hassan Makeup 100% duk abin da Hassan Makeup ya faɗa akan Sadiya Haruna suna goyon baya. Wasu kuma suna ganin cewa wataƙila saboda har yanzu an gaza kawo aibin Sadiya Haruna ko kuma an gaza sako bidiyon ta, domin duk wanda Sadiya Haruna take faɗa da ita ko da shi, da ƙarshe sai ka samu ta yi nasara a kai. Nasara tana zuwa tana zaƙulo bidiyoyinsu waɗanda suka yi lalata a baya, ta saya da maƙudan kuɗaɗe ta sake su a duniya. Domin haka ta yi wa Babiyana, duk yadda Babiyana take ikirari akan ta ita ce Queen of Update, take ikirari ita ce take fitar da fina-finan mutane, take ikirarin ita ce take binciko sirrikan mutane, amma da ta shiga hannun Sadiya Haruna, da ƙarshe fa sai da Sadiya Haruna ta san yadda za ta yi ta samo bidiyon Babiyana, inda Babiyana take nuna tsirecinta, tana haska jikinta da dai abubuwan da ba su kamata ba, wanda kuma tun daga ƙarshe sai aka ji Babiyana da ta ɗan yi shiru da al'amarin, wato an daina cece kuce da Sadiya Haruna. Sai dai kuma suna ganin cewa bai ma kamata ce ita karan kanta ma Babiyana su dinga irin wa'innan abubuwan ba. Wasu kuma suna ganin cewa to dama ai tun asali ba mutane ba ne masu daraja, ba mutane ba ne waɗanda suka san darajar jikinsu da kimarsu, domin da ta sun san darajar kansu da darajar iyayensu, ba za su bari a dinga zagin iyayensu ba, kuma sannan kazalika ba za su fito su dinga zage-zagen 'yan uwansu ba. Wasu da dama suna ganin cewa irin abubuwan da su da Sadiya Haruna suna yi suke, ko kuma mu ce Sadiya Haruna suke yi, kwata-kwata rashin mafaɗa ne, rashin waɗanda za su kama su ne su zane su da balala. Inda wasu na ganin cewa wallahi kamata a ce 'yan Hizba su ya kamata su kama Sadiya Haruna, tunda a Kano take, su kama ta su hukunta ta. Wasu kuma suna ganin cewa tashi Hassan Makeup ɗin kamata a tama shi duk lokacin da aka ce ya shigo Kano, 'yan Hizba su kama su larabtar da shi, domin irin abubuwan da suke yi suna gurɓata tarbiyyar mutane, suna lalata tarbiyyar mutane, domin abubuwan da suke kwata-kwata ba sa kyauta wa junan su, domin sun rikita kafafen sada zumunta ta ko ta ina in kawo su ne suke faɗan maganganu marasa daɗi. To shin masu sauraro, shin kuna goyon bayan Hassan Makeup ne ya samu nasara akan Sadiya Haruna, ko kuma a'a kuna goyon bayan Sadiya Haruna da ta samu nasara akan Hassan Makeup? Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyi. Shin masu sauraro, kuna so wannan dabbaruwa Da ake gwabza tsakanin Sadiya Haruna da Hassan Makeup, shin kuna buƙatar ganin ya zo ƙarshe, ko kuma a kwata-kwata dai kun fi so gwara a ci gaba da wannan dambaruwar? Duk da Hassan Makeup ya fito ya yi bidiyo akan cewa wai Shafawali ta hana shi, ta ce ya ƙyale, ya daina wannan magana. Ita kuma Sadiya Haruna Haynes tana nan tana ci gaban da sakin sambatu, tana hawa live a kafafen sada zumunta, tana nan tana ci gaba da sako sambatu marasa daɗi akan Hassan Makeup. Yanzu dai an zuba ido a ga shin Hassan Makeup ɗin zai ƙara martani ne, ko kuma a'a, zai ji maganar da Shafawali ta faɗa masa ne zai yi shiru.